Yawwa, soja boy. Ai kai ba soja boy bane, soja girl ne. Na mace ne kai. Dan daudu tsinanne la'ananne wanda ba zai taɓa gama da duniya ba. Wai kai me matsalarka da yan fim? Ya ce yayi sojan sama. Ka ce kayi na ƙasa, amma har yanzu jaki ta zuge kake ɗaura, don har yau baka isa ka sa belt ya riƙe ma ƙugu ba saboda aikin kakin baya so. Sannan su waye suka fito da kai? Yan fim ne suka fito da kai. Idan ka ci kaɗan halak cikin uwarka da ubanka, yau mu ganka a duniyar Amerika, ka tafi ka nuna mana shege ne kai, ka je ka yi waƙa, dillalin tsiraici. Kai da dangin ku du ka riga ka sa musu abin kunya, sun rasa yadda za su yi su rayuwarsu. Ka daina shafa mai, ka daina bleaching, ka ga za ka gano ai mu ne muke ja da kai. Amma du su Asasa, su Abala, su Adamu Zango, su Mai Shadda, su Naziru, su Aminu Saira sun ci uwarka, su Ali Jita sun tara, sun kuma tarawa, sun kuma tarawa, shine kake hassada. To ka nuna mana mana su waye matsiyata a dangin naka wanda aka bamu mu basu. Dufa wanda ya isa shi yake maula, sannan a ɗauka a bashi. Ka je ka sai shinkafa, ka sai taliya, ka raba danginku, ka goge musu baƙin cikin wannan sarautar tsiraicin da ka karɓa. Wawawa, sha sha sha, mai fitsarin kwance, tuzurin banza, tuzurin wofi, wanda yanzu ko karuwai aka ɗaga kai babu wata uwarta za ta bari ta aure ka. Mara kunya wanda bai san inda yake mai ciwo ba. Sha sha sha, ɗan akuya mai ɓata uwarsa. Yawwa, muna so mu ga ilimin ka na turancin da kake ji da kake baza capacity hauka kana kai wani ne. Tunda ɗan halak ne kai, ka daina waƙa da Hausa, ka yi da Turanci, kuma ka tafi mana ka je ka samu su Davido su waye. Kana ina aka ɗauko shi daga ƙasar waje ya zo ya samu dukiya ya buga mutane ƙwaƙwalwa. Jaki mai fitsarin kwance, kana kwance a cikin zarnin fitsarin naka baka san me ake yi ba, ka dinga zagin yan fim, yan fim, yan fim, dan kaga ana maka shiru. Kai fa baka da ƙwaƙwalwar da za ka yi fim ɗin nan. Ka je iya abin tsiraicin nan da kake yi ya ishe ka. Ku kuma manyan mu yan fim waɗanda duka kuka fito kuka yi magana, ina ba ku haƙurin ku ja da baya, ku koma ku zauna, ku banda da ni da wannan ɗan ramatin awakan haihuwan kwarin kunya, mu buga da ni da kai. Wallahi ko ni ce muka haɗu gaba da gaba da kai sai na fyaɗa ka da ƙasa bare su. Ni suka san inda yake maka ciwo, ka ji ko? Kar ka ƙara zagin yan fim daga yau. Idan ka ƙara, iya ni kaɗai ma zan ɗaure ka, ba sai sun kula ka ba. Iya matan da yake waƙan tsiraici da su, su za su halaka shi. Kuma ka koma ka je ka ba mahaifiyarka haƙuri na shan wuya haihuwar da ta mata yi haihuwar asara. Ka tar waɗanda iyayensu suke musu addu'a. Du'a waɗannan waɗanda suka yi magana, waye ka gani ba gwarzon namiji ba? Waye ka gani baya zama da lafiya da iyayensa? Waye ka gani bai yi aure bai haihu ba? To ka fita idan yan fim, ka fita daga sabgan mu, na gaya maka. In kuma ka ƙi ji, ba za ka ƙi bari ba. In kuma ka taɓa ganin inda ruwan ido ya kwaɓa laka, ka fito ka yi magana. Ko idan ka taɓa ganin inda majina ta soya waina, ka zo ka yi magana. Ɗan asara,